Barkanmu da dawowa masu kallonmu. A zauren namu na yau ina tare da manyan baƙinmu, Malam Tijjani Ahmad da kuma Malam Muhammad Sa'idu. Tare da su za su taimaka wajen warware wannan matsala ta matsin lamba. To Malam Muhammad, Malam Tijjani, barkanku da zuwa filin Matasa 360.
Barkanku dai.
A kan wannan matsala ta matsin lamba. Shin idan aka ce matsin lamba tsakanin matasa da kuma sa'o'insu ko kuma takwarorinsu, me ake nufi da haka?
Salamu alaikum. A duk lokacin da aka ce mutum ya samu matsin lamba daga takwarorinsa ko sa'anninsa, ana abu ne da yake nuna cewar yanayi ne da kake shiga na cewar abokananka ko kuma ƙawayenka ko kuma sa'anninka, sakonka kenan, suna matsa maka da su saka ka aikata wani abu wanda ba kai niyyar yi ba a wannan lokacin. Kamar misali, wani yana iya tsintar kansa a wani yanayi wanda yake is complete abu wanda ake abu ne da bai wanda bai iya warware shi, sai ya samu kansa a irin wannan yanayin cewar bari ya samu shawarwarin abokanai, sai kiga abokanai suna tasiri wajen su matsa masa cewar ga abin da ya kamata kai. Sannan a wannan matsin lambar da ake nufi, wannan matsin lamba yana iya saka ka kai ga halaka ko ka kai ga nasara. Idan na ce halaka ko nasara, ina nufin cewar kana iya ɗaukan shawarar da take mai kyau kuma kana iya ɗaukan mara kyau, duk a sanadiyar matsin lamba da kake samu daga abokai ko kuma wasu mutane wanda ba su cancanta.
Ƙwarai da gaske. To Malam Muhammad, kamar yadda Malam Tijjani ya ce, matsin lambar nan za ta iya zamowa abu mai kyau ko kuma ta zamo illa ga matashi da kuma al'umma gabaki ɗaya. Idan matashi ya samu kanshi a wannan hali, ta yaya zai iya bambancewa ko kuma in ce ya tantance tsakanin mai kyau da mara kyau?
Assalamu alaikum. A hakika akwai hanyoyi da dama da matashi yakan iya ɗauka ya bi su a sauƙaƙe, yakan iya fahimtar cewar a'a, wannan shawara da aka bashi ko kuma wannan abu da ya ga ɗan uwansa yana yi ko kuma wannan abu da aka tilasta shi ya yi, yana da hanyoyi da zai iya kuɓuce musu. Idan mai kyau ne, yana da hanyoyin da zai iya ƙara ƙaimi domin ya ga nasara a tare da su. Na farko, yakan iya zamantowa mutum mai nazari, ya zamto kuma mai kula da mutanen da yake mu'amala da su. Hakika wanda ya bashi shawara ko kuma wanda ya tilasta shi akan yayi abu kaza ko kuma wanda ya ga yana yin abu kaza ya ɗauka, to ya kamata ya yi nazari akan cewar shin wani irin mutum ne shi, sannan kuma abu kaza da yake yi ko kuma abin da ya bani shawara akai, yaya za mu kai ga gaci a ciki. Idan muka ga idan ya bamu shawara, ya baka shawara, ya bada shawara akai ko kuma ya tilasta ka yi, yaya kake ganin ƙarshen abin zai kasance? Ta wannan hanya za ka iya tantance cewar hakika wannan abu mai kyau ne. Misali, idan har aboki kana tare da shi zai iya baka shawara gurɓatacciya, kana zama a matsayinka na ɗan adam da ka zauna mai tunani mai nazari, kuma hakika ko da da ilimi ko ya yake, za ka iya fahimtar cewar wannan abun mai kyau ne. Idan ka bi shi zai iya tabbatar maka da mai kyau ne, ko kuma a'a, idan na bi wannan abu hakika ba zai bani, ba za a haifi ɗa mai abin da Hausawa suke cewa yawa, hakika so ba za a iya samun nagarta ba kuma ba za a iya samun dacewa a ciki ba. To da ta wannan za ka iya bin ka yi nazari, kyakkyawan nazari, ka samo abin da ya dace, sannan kai ma kuma za ka iya ɗorawa a gaba idan mai kyau ne. Idan kuma mara kyau ne, za ka iya samun hanyar da za ka datse shi a zuciyarka ga al'umma gabaki ɗaya da duk wani wanda kake tare da shi, da shi kansa wanda ya baka shawara ko ya kaga yana yi ko kuma ya tilasta ka akan ka yi. Kana da hanyoyi da dama da shi kansa za ka iya taka shi, za ka iya matsayi da shi, ka ba shi shawarwari shi ma domin ya zama abokin tarayya tare gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske. To Malam Tijjani, idan har ba a yi dace ba, aka samu matsin nan zai iya tasiri akan tarbiyya, ko aka ce gurɓatacciya ce za ta iya tasiri akan tarbiyyar matashi. To ta yaya zai iya kuɓucewa tunda abokanan shi ne kuma kullum yana tare da su? Idan har suna so su ɗaura shi akan turba wacce ba ta da amfani, ta yaya zai iya gujewa ko kuma ya kuɓuce daga haka?
Assalamu alaikum. Wannan abu ne da yake faruwa wanda ya kamata a ce abu ne da ya kamata a ce duk mutumin da zai ɗauki shawarar wani ya kasance mai tunani, mai zurfin tunani kafin a ce ka ɗauki shawara. Sannan hanyar da za ka bi ka guje wa wa'innan abubuwan shine bayan ka kasance mai tunani, ka tabbatar da irin abokan da kake mu'amala da su. Shi isa ake cewa aboki yana tasiri a rayuwar ɗan adam ko kuma mutane abokan mu'amalarka, ko wajen kasuwa ko wajen aiki ko wajen zamanka, mutane ne da suke da tasiri a rayuwar mutum, more especially saurayi. Idan kana so ka guje wannan abun, abubuwan da za ka bi shine Ka kasance ka guje wa wannan mutumin da yake baka shawara matuƙar shawarar ba ta kirki ba ce. Sannan ka kasance mutumin da zai baka shawara idan kana so ka yi amfani da ita, ka tabbatar shawarar da ya baka mai amfani ce. Idan ka bi ta za ka tsira da mutuncinka. Idan kuma ka bi ta ba daidai ba, kamar yanzu misali in kika ɗauka matasa da dama abin da yake kai su da halaka kenan. Misali idan kika duba saurayi yana shaye-shaye yau kika tambaye shi kika ce menene dalilin da ya sa kake shaye-shaye? Idan ya tashi zai fara gaya miki cewa ina zaune da wane ne, da wane da wane muke zaune da su tun suna sha suna sha ina musu faɗa za su ce min menene kai ma ka ɗan gwada ka ji ba wani abu ba ne ba. Daga nan shine za ki ga matashi ya ɗauki wannan shawarar. Yau ya ɗan sha, ya ɗan ji me ake ji, shi kenan fa ya ci gaba da zama da su.
Ƙwarai.
Gobe suna sha zai ce ah to ku ɗan bani ni ma in sha ko yaya ne. To daga haka shi kenan ya zama ya adopting ya saba da harkar shi kenan. To a ƙa'ida abin da ya kamata matashi ya yi idan ya gano cewar wannan shawara da aka ba shi gurɓatacciya ce, sannan mutanen da yake zama da su ba su da nagartar iya ba shi shawara ta gari, to sai ya yanke mu'amala da su ya nesance su. Sannan ya kusanci mutanen da yake ganin mutane ne da suka san me suke, suka san ya kamata. Yake ganin cewar kullum rayuwar mutanen nan a yaya za a ɓulle gobe me za ta bayar. Ba wai jiya me muka bari ba kuma me muke so gobe ta bayar a kasancewar mu muna so ta bayar da mai kyau ne.
Ƙwarai da gaske.
Abin da matashi ya kamata ya yi kenan.
Ƙwarai. To Malam Muhammad, idan aka ce an samu matsi daga takwarori kuma har aka ce abin da suke so a yi ɗin ba na gari ba ne, wani irin illa yake da shi ga shi matashin al'umma gaba ɗaya?
To a haƙiƙanin gaskiya yana da illa mai matuƙar tasiri a tare da shi. Domin illar da zai yi zai zamanto illa ne ga cikin al'ummar da yake tare da su, sannan kuma ga iyayensa zai iya zamantowa illa a tare da su. Kamar misali ya zamana abin da matashi ya kamata ya fara lura da shi, aka ba shi shawara ko kuma ya ga wani abokinsa kamar yadda Malam Tijjani ya yi magana a kan shaye-shaye. Sabida shaye-shaye yana da matuƙar tasiri a cikin zukatan matasanmu na wannan lokaci, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗawainiya da matasa a wannan lokaci. Kusan duk abin da matashi yakan yi mara kyau, to idan har abin ya yi worst, ya yi nisa, idan ka tsaya ka kula da shi za ka tabbatar da cewar akwai shaye-shaye a cikin al'amuransa.
Shaye-shaye.
Shaye-shaye yana da akwai hanyoyi da dama da ko da ka fara shi za ka iya dainawa. To amma me? Kar maganin kar a yi, kar a fara.
Kar a fara.
To ya za a yi ka magance hakan? Na farko za ka yi nazari ga wata 'yar shawara ƙanƙanuwa da za ka iya fahimtar cewar a'a, shaye-shaye yana da tasiri mai kyau, yana da amfani a tare da kai. A cikin dangin kuma ko gidanku za ka iya fahimta. A cikin gidanmu ko kuma a cikin dangin su wane ko kuma gidan su wane da muke tare da shi, mutum nawa ne suke shaye-shaye? A'a, akwai mai shaye-shaye? Za ka iya tsayawa ka yi nazari da cewar ya yanayin rayuwarsu take kasancewa, ya yanayin mu'amalarsu take kasancewa. Sannan idan ka ɗauko wanda gidansu a'a ba sa shaye-shaye, can suna shaye-shaye, nan ba sa shaye-shaye. Idan ka yi comparing ɗin yaya mu'amalarsu take, yaya rayuwarsu take, za ka ga haƙiƙa akwai bambanci mai nisa. Ballantana har abu ya kai ga waɗansu abubuwa da ya danganci ya wuce shaye-shaye da sauransu.
Malam Tijjani, wani irin matakai kake ganin ya kamata a ɗauka wajen ganin an shawo kan irin wannan tasiri da abokanai suke yi a kan 'yan uwansu?
Matakan da ya kamata mu ɗauka kowa ya san su, ke kin san su, ni na san su, abokina ya san su. Ina ga kamar idan kika duba cewar duba matsayin abokin taka na ɗanka shine mataki na farko da za ka fara duba. Kar ka manta idan ka ba wa ɗanka tarbiyya a gida, ya fita waje, da wa yake haɗuwa, wa za su taimaka mai wajen ci gaban tarbiyyar nan da ka bayar? Aboki ne. Wa zai taimaka ma wajen rushe wannan tarbiyyar da ka yi? Abokai ne. Kin ga a nan abokai suna da matuƙar tasiri. Tunda ko ina muka ɗauka za mu tabbatar aboki yana taka rawa ko kuma in ce miki ƙawa tana taka muhimmiyar rawa a wajen ƙawayenta.
Ƙwarai.
Kan mu ɗauki maganan mu ce kurin iya matashi saurayi namiji. A'a, har mace.
Ƙwarai.
Idan kika ɗauki mace ma, ita ma mace wannan illar ƙawar ce take janta wata ta jata da hanyar karuwanci ko ta jata da shaye-shaye.
Shaye-shaye.
Duk kin ga abin da ya kamata a nan mu yi shine mu tabbatar 'ya'yanka da wa suke mu'amala. Abokansu ko kuma ƙawarta mace ce ta gari. In ta ce maka za ta fita iya. Saboda an ce kamar Hausawa suka ce idan za ka nuna min abokinka in gaya maka kai waye.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba?
In ka gaya min abokinka, in abokinka ɓarawo ne, kai ma ɓarawo ne.
Kai ma ɓarawo ke.
In ɗan shaye-shaye ne, to kai ma kana shaye-shaye. To why not ba za ka yi ƙoƙari ka samu aboki wanda yake da tunani ba, wanda kuma yake da hankali, wanda mutane suka yarda da cewar mutum ne na gari? Ni abin da na ɗauka a nan shine tabbas mu kuma akan samari ya kamata mu dinga tunani. Duk abin da saurayi zai yi, in ka tabbatar za ka yi shi ka ji kunyar wasu na gaba da kai ko kuma wasu mutane da kake tsoron su, to bai kamata ka yi shi ba. Ban ɗauka yana kwata-kwata ma bai da amfani.
Ka yi ba ma kwata-kwata.
Abu da na farko da ya kamata ka yi tunani kenan. Kin ga to a nan ya kamata a tabbatar da tasirin abokai akan abokansu ko ƙawayensu. Shine zai kawo maganin wannan abun. Iyaye kuma su suke da wannan haƙƙi.
To ban da haƙƙi akan iyaye kawai, akwai wani su da suke da haƙƙi ganin wurin ganin cewa an samu matasa na gari?
Eh, gaskiya akwai su. Amma ban sani yanzu zan iya gaya miki matsalar da muka samu shine yanzu. Idan da kin ɗauka kamar shekarun baya za mu ce iyayenmu da kakanninmu, za ki ga babanka yana da haƙƙi akan maƙota da kuma yaro na gari wanda yake ganinsa akan hanya. Da zarar ya gan shi ya yi wani abu ba daidai ba, za ka kira shi ka yi mai faɗa ka ce me yasa kai kaza? Menene dalilin da? Har kana da daman ma ka hukunta shi. Amma yanzu sai ya kasance wata rayuwa muke wanda kowa nasa ya sani. Sannan matuƙar ba za mu dawo rayuwar da ba, to gaskiya za mu samu matsala.
Akwai.
Ya kamata yanzu za ki ga misali, kin ga yaro a unguwarku yana yin abu. Yaron nan ki ƙoƙari ki kaɓe shi daga abin da yake wanda kowa ya san ba daidai ba ne.
Ba daidai yake yi ba.
Iyayensa ma in suka gan shi sun san ba daidai ba ne. Amma kana mai magana yaron nan maybe ya ɗan yi rashin kunya kaɗan dake shi da ya shiga gida ya ce a'a ya aka yi wane ne ya dake shi.
Ƙwarai haka ne.
Sai ki ga wansa ko babarsa ta fito da gudu ko babansa ya fito, me isa ka dakan mun ɗa? Har wani ma ya goranta ma dan baka san ciwon ɗa ba ne ba. Ca nake wanda gyara kayanka bai zama sauke mu raba ko ba haka ba. Shine har ma mutane suke cewa ka so naka duniya ta ƙi shi.
Duniya ta ƙi shi.
Ka duniya ka so ka ƙi shi kuma duniya ta so shi. To yau me muke so? Ai in duniya ta so ka ina ganin kamar ta gama ma komai.
Ƙwarai da gaske.
Saboda za a yi ma shaidar cewar ka yi gyara. To wannan hanya ya kamata a ce mu.
Ƙwarai da gaske. To mun gode ƙwarai da gaske da gudunmuwar da kuka ba mu filin matasa a 360, da fatan kuma idan muka sake gayyatar ku za ku amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu, kun ji yadda hirar mu ta kasance da kuma manyan baƙin mu na wannan mako. Da fatan iyaye, matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya za su yi amfani da shawarwarin da aka bayar. A daidai nan kuma nake cewa a madadin shirin matasa a 360 da kuma baƙinmu na wannan mako, Malam Tijjani Ahmad da kuma Muhammad Sa'idu. Ni Hafsat Usman da na gabatar nake cewa ku kasance da mu a mako na gaba. A huta lafiya.